Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallon mu, assalamu alaikum. Za ku kalli takaitattun labaran Matashiya TV. A yau muna Asabar 2 ga watan Shawwal shekara ta 1447 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 21 ga watan Maris ɗin shekarar 2026 miladiya. Fatan mun waye gari lafiya. Mataimakin shugaban ƙasa Sanata Kashim Shettima ya tabbatar da cewa nan ba da daɗewa ba za a shawo kan matsalar rashin tsaro a faɗin ƙasar nan ta hanyar ɗaukar matakan da gwamnatin tarayya da jihohi suke ɗauka. Shettima ya bayyana hakan ne a ranar Juma'a a ganawarsa da manema labarai jim kaɗan bayan kammala sallar Idi a jihar ta Borno, inda ya buƙaci 'yan Najeriya da su haɗu wuri guda domin tunkarar ƙalubalen tsaro da ake fama da shi. Gwamnatin jihar Kano ta bayar da tallafin naira 300,000 ga iyalan mutane 16 kowannensu da aka hallaka a garin Uromi ta jihar Edo, inda waɗanda suka tsira aka ba su naira 200,000 kowannensu tare da tallafin kayan abinci ga waɗanda abin ya shafa. Kwamishinan yaɗa labarai da harkokin cikin gida Ibrahim Abdullahi Waiya ne ya bayyana hakan a wata ziyara da ya kai ƙaramar hukumar Bunkure, mahaifar waɗanda abin ya shafa. Ya ce matakin ya biyo bayan umarnin da Gwamna Abba Kabir Yusuf ya bayar bayan gano cewa alƙawarin da aka yi a baya a ziyarar ta'aziyya bai cika ba. Mataimakin shugaban majalisar dattawa Sanata Barau I Jibrin ya buƙaci 'yan Najeriya da su nuna kishin ƙasa ta hanyar marawa shugaban ƙasa Bola Tinubu baya a yayin da ake samun rashin tabbas a duniya da wato sakamakon rikicin da ke faruwa wato a duniya da ke shafar tattalin arziki na duniya. Barau ya bayyana hakan ne a ranar Juma'a zantawarsa da manema labarai a filin Idi na ƙasa da ke Abuja. Barau ya bayyana hakan ne biyo bayan koma bayan da ake samu na matsin tattalin arziki a Najeriya wanda ke da nasaba da rikicin da ke faruwa a yankin Gabas ta Tsakiya da Turai, wanda ke ci gaba da tasiri mai yawa a cikin ƙasashen duniya. Rundunar sojin Najeriya ta ce a cikin sa'o'i 24 da suka gabata ta kama wasu mutane 53 da ake zargi da aikata laifuka yayin gudanar da ayyukan haɗin gwiwa a faɗin wato a jihar Plateau. Rahotanni sun bayyana cewa jami'an sun kai hare-hare ne a ƙananan hukumomin Barkin Ladi da Jos ta Arewa, inda suka kai sumame wata maɓoyar ɓata gari da ke unguwar Yama da kasuwa da Barkin Ladi da sauransu. Jami'an rundunar 'yan sandan jihar Akwa Ibom sun kama wani dattijo mai shekaru 70 mai suna Okon Afan tare da wasu mutane uku bisa zargin yunƙurin kisan kai da kuma hannu a ayyukan ƙungiyar asiri a ƙaramar hukumar Orum Anam da ke jihar. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar DSP Timfon John ce ta bayyana hakan a cikin wata sanarwa da ta fitar a ranar Juma'a, inda ta ce an kama waɗanda ake zargin ne biyo bayan sahihan bayanan sirri a ci gaba da ƙoƙarin da ake na kawar da miyagun laifuka a faɗin jihar. Duka-duka takaitattun labaran kenan. A madadin editan da ya tace su Abubakar Murtala Ibrahim, sai da na karanto, Khadija Ahmad ta nake cewa fatan za mu ci gaba da shagulgulan sallah cikin ƙoshin lafiya.